Muke gani nan wajen shine wajen da aka yi yaƙin Uhudu. Wannan shine dutsen Uhudu, wanda dutse ne wanda yake mai albarka, wanda shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin haƙƙin dutsen Uhudu, yana cewa haza jabalun nuhibbuhu wa yuhibbuna. Shugaba sallallahu alaihi wasallama yana cewa wannan dutse ne wanda yana son mu, muna son sa. Don haka wannan dutsen, duk inda daraja take, dutsen nan ya kai har ya samu darajar cewa sayyidina Rasulullahi yana son sa. Sannan kuma a wannan waje aka yi yaƙin Uhudu, amma yadda duk an yi bayani a taƙaice, wannan waje ne wanda wato jarumta da mu'ujiza wato da daraja ta sayyidina Rasulullah ta bayyana a wannan waje. Domin in muka duba za mu ga lokacin da aka yi yaƙin Uhudu, su sahabbai su 700 ne, kafirai kuma sun zo su kimanin mutum 1000. Amma tun da ga sayyidina Rasulullah a cikin su, to wato duk inda aka ce ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, to an ya fi ƙarfin duniya gaba ɗaya. Wannan rundunar su 700 nan sun fi ƙarfin duniya ma gaba ɗaya. Shi yasa da aka zo aka yi yaƙin nan, shugaba sallallahu alaihi wasallam ya samu mutum 50, ya ce su hau kan dutsen Uhud, yi akan Jabal Rumat. Wancan shine Jabal Rumat. Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya tura mutum 50 a kai, ya shugabantar da Abdullahi bin Jubairin a kansu, yake cewa duk yadda sun yi nasara a kanmu ko ba su yi nasara a kan kada ku sauko. Saboda haka a karawa ta farko su mushrikan nan suka shara da gudu. Haka nan a karawa ta biyu suka shara da gudu su kafirai, wanda sai a daga baya ne lokacin da kafirai suka fita da gudu, su musulmai sahabbai musulmai nan mutum 50 ɗin nan sai suka ɗauka cewa ya an gama yaƙi, sai suka.